Wani ƙaramin bidiyo da yake yawo wanda a cikinsa aka ga wani gungu na lauyoyi suna zaune a wani ɗaki na shari'a. An ce fara zaman shari'a ne aka yi na gurfanar da matasan da suka kashe wannan halakakke yarinya wacce ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai suna Deborah Samuel, wanda an ce kimanin lauyoyi 200 tuni sun sanya hannu akan cewa za su ba waɗannan matasa kariya. Idan ku duba cikin wannan bidiyon za ku ga cewa ga lauyoyin nan a zaune, sannan kuma daga baya ga wani yaro can sanye da kaya ruwan ɗorawa, wanda wannan yake nuni da cewa eh tabbas da alama an yi wannan zama tare da waɗannan lauyoyi da kuma waɗannan matasa. Domin kuwa matashin da ya ƙone gawarta wanda ya ɗaga ashana yake cewa ni ne na kashe ta, daga mashin ɗina aka fitar da kaza da kaza da kaza, yana sanye da irin waɗannan kayan ne, wanda hakan yake nuni ga dukkan alamu cewa shine zaune tare da su a cikin wannan waje.
Eh?
Waɗannan su ne iyayen Deborah Samuel, ga su nan a daidai lokacin da mahaifiyarta take jimamin mutuwar ‘yarta take kuka kuma ake ba ta haƙuri. Ga dukkan alamu waɗanda suka ɗauki bidiyon su ne masu cewa ki yi haƙuri. Idan ka duba wanda ke tsaye a gefenta yana sanye da doguwar riga irin ta Hausawa, ita ma tana sanye da atamfa irin shigar da Hausawa suke. Kada wannan ya ruɗe ku, domin kuwa irin wannan shigar ana samun wasu ƙabilu suna yin irin ta waɗanda ba musulmai ba ne. Asali ma a cikin Hausawan ai akwai maguzawa waɗanda ba addini gare su ba. Da haka wannan shigar ba ta ishara da cewa waɗannan mutanen sun raɓi musulunci ko kusa, kawai shiga ce ta ainihin al'ada. Sannan idan kuka saurari jawaban ita kanta halakakkiya ɗin, za ku ji cewa harshen ta ya ɗan faɗa a yaren Hausa, ma'ana tana jin Hausar Sokoto, wanda yake nuni da cewa ta ainihin jima a cikin jihar Sokoto ɗin, ta fahimci yaren al'ummar jihar. To amma kuma rawar kai da ganganci da tsananin ƙiyayyar da maƙiya addinin musulunci daga cikin fastoci suka cusa mata a zuciyarta ya kai ta ga furta waɗancan kalamai da suka yi sanadiyar salwantarta a daga wannan duniya ɗin. Wannan kuma ya zama kamar ma iya cewa an tauna ta zama zakaran gwajin dafi akan dukkan wanda zai irin wannan. Duk wanda zai ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga hanya nan, ga fili nan, ga mai doki nan, shi ma ana ji masa tsoron cewa irin wannan ita ce za ta ainihin faru da shi. Babu shakka an fasatar da al'ummar musulmai kuma an zalunce mu. A wata huɗuba da Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu, ɗaya daga cikin shahararrun malamai wanda ya fice wajen tsage gaskiya gami da nutsuwa da ba da saƙo mai amfani ga al'umma, wanda ba za ka taɓa jinsa a cikin hayaniyar wasu abubuwa ba, duk sanda ka ji jawabansa za ka same su jawabai ne masu matuƙar amfani kuma a mahallinsu a lokacin da ake buƙatar su. A kan mambarin Juma'a yanda yake huɗuba, Malam ya ba da misalai da yawa. Daga cikin misalan da ya ba da, ya ambaci cewa mu fa addinin musulunci, ko da za a samu wani musulmi zai fito ya zagi Annabi Isa, to irin hukuncin da muka yi wa wanda ya zagi manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma shi za a masa. A cewar malam, a addinin musulunci duk wanda ya zagi addinin Annabi Isa ya fita daga musulunci. Ina kiristoci suke? Ku zo ku ji wannan maganar, ta isa ta tabbatar muku da cewa addinin mu baya kin Annabi Isa, addinin mu baya zagin wani addini, a'a, addinin mu ya mutunta kowane addini, addinin mu ya mutunta annabawan Allah gaba ɗaya, wanda daga cikinsu akwai Annabi Isa wanda kuke da'awar cewa ɗan Allah ne. A wajenmu duk wanda ya zagi Annabi Isa, na ɗaya fita daga musulunci, na biyu za a kashe shi. Duk abin da za a yi wa wanda ya zagi Annabi Muhammad shi za a yi wa wanda ya zagi Annabi Isa. Da dai wasu jawabai masu muhimmanci wanda Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu yayi, wanda daga cikinsu akwai martani ga wasu daga cikin shugabanni da suke cewa suna Allah wadai, duk da yake malam bai zafafa sosai ba, amma dai ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci game da masu cewa sun yi Allah wadai. Abin mamaki, suna Allah wadai da waɗanda suka kashe Deborah, amma ba sa Allah wadai da abin da Deborah ta yi. Ku dai saurara ku ji, domin kuwa karatu a bakin masu shi ya fi daɗi.
Yake faɗi a cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa cewa ko da daidai da ƙumba farce, in mutum ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu na rage darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to in shi musulmi ne ya fita daga addinin musulunci. Don haka akwai buƙatar shugabannin addinai, musamman waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda suke gani a karantarwar musulmi, idan musulmi ya faɗi irin wannan mummunar magana dangane da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan hukunci na cewa in musulmi ne ya fita daga musulunci, Kuma hukuncinsa shine a kashe shi. Wannan hukuncin ko Annabi Isa aka taɓa, haka hukuncin yake. Shi ya sa wato za ka ga ba lamari ne na cewa in kai mun in maka ba. Mu musulmi ba mu yarda da wannan ba, cewa in ka taɓa addinin musulunci, musulmi kuma su taɓa addini naka addini. Mu gunki ma an hana mu mu zage shi. Gunki, Allah ya faɗi Suratul An'am: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda suke bautawa waɗanda ba Allah ba, wanda in kuka yi haka su kuma sai su zagi Allah adwan, saboda keta haddi da wuce iyaka, kuma ya ce bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Da haka ashe ana buƙatar ilimi, zaman tare in ana son sa, ba kawai lokacin da abubuwa irin waɗannan in sun faru sai a zo a ce I condemning, I condemning, I condemning. Kafin condemnation ya kamata wanda ya wannan aikin a fara nuna cewa bai kyauta ba, ya yi abin da ya ja. Ko da muna da doka cewa a musulunci ba a ɗaukar doka a hannu, gaskiya ne, to amma cin zarafin ya yi yawa, cin zarafin ya wuce iyaka. A kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dankwala masa a shari'a, ba a taɓa irin wannan ba. Ya musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa in akwai wani abu a gun musulmi da yake da darajar da wannan addinin yake da shi, to gaskiya babu wani abu da ya kai darajar musulunci, ƙur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar kowanne musulmi. Da haka zaman lafiyar shine don Allah a taimaka shugabanni masu jagoranci. Ba maganar cewa kowa yana da ‘yanci za a gaya wa mutane ba, ‘yanci yana da iyaka. Ai babu mutumin da zai je wani gari ya kira sunan garin, ya dubi sunan sarkin garin a cikin mutanen da suke sansa, ya dankwala masa zagi, ya tsammanin kuma zai zauna lafiya. In dai mutum yana da hankali, ba a yin haka. To mu musulmi muna da tsari, muna da ilmantarwa, muna da karantarwa, amma ya kamata waɗanda ba musulmi ba a koya musu su sani cewa wannan abun ya fi komai muhimmanci a zuciyar musulmi. Maganar taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya kai shi. Ba a banza malamanmu suka rubuta waɗannan maganganu a cikin littafansu na sanin haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bara mun yi irin waɗannan huɗubobi, huɗuba 12 akan haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za mu koma mu ji su, duk abin da ya kamata a sani na haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon hali an bayyana su. To yana da kyau waɗanda muke zama da su, in zama ya kama ana zama da su, babban abin da za a yi shine don Allah a ilmantar da su ga yadda wannan abin yake a zuciyar musulmi. Wannan shine babban abin da zai avoiding irin waɗannan abubuwan har a kawo ƙarshen su. Amma in za a bari kullum Wanda suka yi ko da kuskure suka yi, su ne kawai za a faɗa da laifi. To gaskiya ba a yi balansin abin yadda za a zo a ci nasara ba. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Allah muke roƙo.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya saka wa Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu da alkhairi. Waɗannan lauyoyi da suka yi gangami domin kare martaba waɗannan matasa da suka kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah muke roƙo da ya taimake su, ya ba su nasara a wannan shari'a. Ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmai, ka kare kafirci da kafirai. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.